Annabi ya zo kan gawansa, ina Hanzala? Ya ce, ya naga Hanzala mala'iku suna masa wanka bayan shahada yi? Ai wanda ya shahada ba a mai wanka. Ya naga Hanzala mala'iku suna masa wanka? Manzo Allah sai ya koma ya ce, ku je ku tambaya min matan shi, amma a taho da gawan shi. Sahabbai suna ɗauko shi dan Allah ya gaskata maganar manzo Allah, kawai su ga ruwa na zuba a jikin shi yar kamar ruwan wanda ake masa wanka. Ai sa shi aka yi a gaba, da suka sa shi a gaba suka dinga mai sara da caccaka, yadda suka mai sara 70. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan kwamandodin manzan Allah na Madina. Amma abin da zai baku mamaki, an gama yaƙi, manzan Allah ya sa a nemo jikukkunan ƴan uwansa musulmi, sai aka je ba a samu shi kuma Sa'ad a cikin wa'inda aka nema ba. Manzan Allah sai ya ce, ni ina jin kamshin aljanna a ta bayan dutse kaza. Ana zaga bayan dutsen, annabi sai ya tura wani ya je duba. Wannan din yana tafiya, yana tafiya, yana duba mutane mutattu, yana zuwa kawai sai ya ji an taba shi, an riƙe kafan shi. Daga riƙe shi sai ji ana kama sunan shi, wani wani wani. Daga amsawarsa sai ya ga wanda yake masa maganan shi annabi ya turo shi duba shi. Sai ya ce a'a, ya ce kai ne, kai mai aikan manzan Allah ne? Ya ce haka ne. Annabi ne ya turo ka guna? Ya ce haka ne. Ya ce to ka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni an mun rauni sama da sara 60 a jikina, tsakanin suka da saran takwabi sama da 60. Ya ce kuma ka gaya annabi ni ba zan dawo ba, raina ya tafi, ba zan rayu ba, amma kuma na shaida annabi Muhammadu gaskiya ne. Yanzu haka ina ganin kofofin aljanna an buɗe mini, kuma daga yanzu haka ina jin kamshin aljanna. Abinda annabi ke gaya muku gaskiya ne. Sannan kuma in sanar da ku wannan saƙon kai wa sahabbai, malakum indallahi uzrun in qutila rasulullahi wa wahidun minkum hayyan. Yace ba ku da wani uzuri a wajen Allah madaukakin sarki, matukan aka kashe annabi sallallahu alaihi wasallama ko aka soke shi, ɗaya daga cikin ku na da rai bai ba da ransa ba, to wallahi duka wuta da ku tafi. Ku je ku gaya wa manzon Allah wannan. Wannan bai ishi ishara da nuna girman shahidi a musulunci ba? Sara 60 nawa ne daga cikin su? Ganan Amru, ganan ɗaya daga cikin wannan shahidul mala'ika Hanzala. Hanzalatu ɗin nan ɗaya daga cikin manyan sahabban annabi ne. Shi ango ne ma, ya daga cikin sahabban annabi da su majazubai ne akan hadaran annabi, baya waige, baya ganin komai. Yana cikin ɗaki bayan an masa aure, sai ga Hanzalatu kawai sai ya ji ƙaran kuyin yaƙi. Domin inda abu ta yaƙi akwai wani abin da ake bugawa, duk sahabbai da sun ji kowa zai shirya kayan yaƙi kawai ya fito. To Hanzala da janaba a jikinsa ma ya fito. Kawai jar mayafi kawai ya yafa wa jikinsa, kawai ya zaro takobi ya yi wa jiki. Bayan ya fita Hanzalatu, sai aka je filin daga. Shi yana da ciwon da manzo Allah ya basu ma, ya ce ba sai an musu magana ba, su zauna a gida. Amma shi ina, bayan da za a yi kafan annabi ya ƙara gaba, shi yana zaune. Haka ya fito ya shiga filin daga. An fara daga, sai dinga neman sarkinsa, domin sarkinsa ya ke imani da annabi. Kaji yadda sahabbai suke yi. In kai makusancin sahabi ne baka yi imani da annabi ba, to kar ka ka haɗu da shi a filin daga, kai zai fara hara, ba kariya zai baka ba. Ya fara haran sarkinsa. Sarkin sannan kuma a lokacin, a wani ruwayan an ce Abu Sufyan ne, shi ne shi kuma sarkin Makka. Mutane sun kai mutum huɗu da suke kare shi, amma gaba ɗaya da ya dira kansu sai da ya soki kowa, duk ya kwantar da su. Sarkin ya ga ina bardan nan ya tunkaro kansa, kawai sai ya yi ihu. Take mutum 14 suka dawo kansa, suka zo suka kewaye Hanzala shi kadai, ya soki wannan, su soke shi har suka kwantar da shi, suka mai jina-jina, suka zubar da shi a wajen. Shi ma an koma, manzo Allah ya ce ina Hanzala? Aka ce ai Hanzala an kashe shi. Manzo Allah ya ce a'a, aje. Annabi ya zo kan gawansa, ina Hanzala? Ya ce ya naga Hanzala mala'iku suna masa wanka bayan shahada yi? Ai wanda ya shahada ba a mai wanka. Ya naga Hanzala mala'iku suna masa wanka? Manzo Allah sai ya koma ya ce ku je ku tambaya min matan shi, amma a taho da gawan shi. Sahabbai suna ɗauko shi dan Allah ya gaskata maganar manzo Allah, kawai su ga ruwa na zuba a jikin shi yar kamar ruwan wanda ake masa wanka. Aka taho da shi. Manzo Allah ya ce a tambaye matansa ya aka yi Hanzala ake masa wanka bayan duk shahidan nan ba wanda naga ana mai wanka shi. Sai ana zo aka same ta, ita ce eh ya Rasulullahi, tunda muka yi aure da Hanzala ba mu taɓa haɗa shimfiɗi da shi ba. Kullum in ya shigo gida da dare kuka yake, yana ina ya za a iya koma wajen annabi. Kullum da daddare fa idan ya zo kwanciya a kuka yake, ya rabu da annabi, saboda turo shi ake ɗaki. Kuma matansa tana cikin mata mafi kyau a garin Makka, domin ‘yar sarki ne. Ta ce tana son shi, shi kuma ta aure shi. Ta ce bayan nan sai na kwanta bacci, ana ranar da za a yaƙin nan, sai na mafarki cewa ga Hanzala ya yi shahada.
Ta ce ni kuma ban taɓa mafarki ba abin bai faru ba. To anan ne na sa wa raina diyi ina neman jini daga jikinsa. Shine bayan ya dawo sallan asbahi na dinga rinjayansa har ya iya zuwa ya zo jikina ya sadu da ni. Ta ce to annabi lokacin da aka buga ƙaran kugen yaƙi, Hanzalatu bai ma duba ma wani yanayi yake ciki ba, kawai ya fita, ya ja mayafi ya fita.